Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Kundin Ɗan Masani, karatu na 66, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Tabbas Tyrant hankalinsa ya fara kwanciya da wannan halitta ta Blue Wyvern. Wyvern halitta ce wacce take cikin jerin halittu wanda a yanzu ma ba a ganinsa a ban ƙasa. Halittu na dragons, halittu waɗanda kwata-kwata sun fara ɓacewa saboda rashin yawansu. Ba sa hayayyafa dama tun can da yawa, kuma ƙarfinsu ya yi yawa, ba wanda yake zuwa inda suke. Saboda haka yawansu ya fara raguwa. Halitta ce wacce take da jiki wanda ba za a iya lalata shi ba. Jiki ne wanda tsananin ƙarfinsa ya kai ya kawo, ya daɗe da fin ƙarfe ƙarfi. Sannan kuma tana da dama da take aman wuta, wuta mai tsananin zafi wadda har ta fi wuta da su salamanda da hellhound suke iya samarwa. Wuta wadda za ta iya ƙone komai. Ba wannan kaɗai ba, halitta ce wacce take da tsananin ƙarfi na wani irin sihirtaccen tsafi da ake kira da Dragon Magic. Wannan Dragon Magic ɗin zai iya kashe hatta ragowar jinsi na dragon. Abu uku take da shi, kowane guda ɗaya daga ciki ya fi na dukkanin ragowar halittun. Idan wutar ta ce, ta fi na waɗancan halittun da suke samar da wuta. Sannan ga Dragon Magic ɗin, ga tsananin ƙarfin jiki. Aka iya cewa kafin ma Tyrant ya zo nan, tuni ya gama karkata zuwa zaɓar wannan halitta ta Wyvern. Amma kuma a zahiri ba fa ya son ya rabu da ether da longevity ɗinsa. Wato zaɓi ne mai wahala. Saboda haka sai da ya ɗauki mintuna yana ta tunani, yana kai komo, kafin dai daga ƙarshe da ya yanke shawara. Idan aka yi la'akari da yawan ma'abota izza da suke ƙarasowa kowane minti, yanzu yanzun nan ya duba aka ce masa mutum 11,000, amma sun haura 12 yanzu. Yadda suke ta zuwa suna shiga halwa a wajensa, zai iya haƙura ya ɗan yi asarar wannan ether ɗin. A lokaci na farko Tyrant ya ɗauki idonsa daga kansu Edet. Kasancewar dai tuntuni idanuwansa a kafe suke a kansu, yana so ya ga ya zai halaka su. Ya dawo ya tattare hankalinsa akan ya za a iya samar da halitta ta Blue Wyvern. Immortal Dice ta karɓi umarninsa, saboda haka ta turo masa da allo. Ka tabbata kana so ka samar da halitta ta Blue Wyvern a bisa farashin ether 456, eh ko a'a? Tyrant sai da ya cije haƙora tukun sannan ya danna E. Kafin ka ce mai wannan ether ɗin da ya tara tsawon awanni dukkaninsa ta tattara a daidai tsakiyar wannan ɗaki, kafin dai daga ƙarshe Immortal Dice ta zuƙe ta. Ba jimawa ‘yar ƙaramar halitta ta bayyana. Wani ‘yar ƙaramar halitta, halitta ce wacce bata fi ɗan ƙaramin jaririn shaho ba. Da farko halitta ta fara bayyana ne a matsayin ta haske, kafin sannan a hankali ta fara juyewa tana komawa tsoka da jini. Halitta tana da fuka-fukai guda biyu, ɗaya dama ɗaya hagu. Sannan kuma dukkanin jikin halitta wasu irin kakkausan baya ne da ita kamar irin na kada, amma kuma saɓanin na kada bayanta ba shi da muni, ƙyalli yake yi. Sai dai kawai kana kallon wannan kaushi na baya za ka ji firgici a cikin ranka. Banda ƙyalli da yake, koraye ne suna ɗaukar ido. A wannan lokaci halitta har yanzu idanuwanta a rufe suke, sannan kuma tana kwance a nan gaban Tyrant. Bata motsa ba. Tyrant ya amfani da fasaha ya duba bayanan wannan halitta da take gabansa. Suna. Halitta ba ta da suna, zaɓen mata suna. Jinsi. Jinsin Dragons na Blue Wyvern. Adadin shekaru, daƙiƙa 5. Girma. Wannan halitta za ta dinga ƙara girma na kilogiram 4 da kuma mita 2 a kowace awa ɗaya.
Har zuwa lokacin da za ta kai ƙololuwar girmanta ta kuma tsaya. Longevity babu, har yanzu baka ba wannan halitta longevity ba. Ƙwaƙwalwa wacce take da alaƙa da fasaha ta intelligence, zero. Ƙarfi na willpower, zero. Dragon magic, 127. Yanayi na biyayya da aminantaka shi ma wanda ake kira da loyalty, zero. Fasahohi, fasaha ta aman wuta wadda ake kiranta da fiery breath, mataki na babu, level 0. Fasaha da ake kira da solid wacce take sawa jiki ya zama ba za a iya cutar da shi ba, level 0. Fasaha wadda ake kiranta da golem creation, fasaha da za a iya amfani da ita a samar da ƙananu-ƙananun halittu da za a sa su aiki, level 0. Fasaha ta canjin jiki wadda za a iya ƙara wa jiki girma ko a rage ko a canza sifa, fasaha da ake kiranta da suna body metamorphosis, level 0. Kai sani cewa matakin intelligence da willpower da kuma loyalty dukkaninsu ba za ka iya ƙara su kai tsaye ba. Suna da alaƙa ta kai tsaye da adadi na longevity da ka ba wa wannan halitta da ka samar ta Blue Wyvern. Kana so ka ba wannan halitta longevity? Eh, a'a. Tyrant ya ɗan yi tunani kafin dai bayan ɗan lokaci ya yanke shawara ya ba wa wannan jaririya halitta mai kama da ta tsuntsuwa suna da kuma longevity. Ka saka wannan sabuwar halitta suna Dragon Killer. Sannan kuma yanzu adadin shekarunta ya kai minti 16. Kana buƙatar ka ba ta longevity. Allon ya ɗauke, wani allon ya shigo. Ka ba wannan halitta mai suna Dragon Killer longevity shekaru ɗai-ɗai-ɗai har shekaru 10,096. Saboda haka a sakamakon haka wannan halitta ta samu intelligence har guda 101, willpower har guda 145. Dragon Magic yana nan a matsayinsa na 127. Loyalty da biyayya na wannan halitta ya kai mataki na 49, kuma dukkanin biyayyarta tana gare ka. Ya kai wannan dungeon mai suna Tyrant. Fasahohi, fasaha Fiery Breath ta aman wuta ta kai mataki na level 10, Solid ta kai mataki na level 10, Golem Creation ta kai mataki na level 10, Body Metamorphosis ita ma ta kai mataki na level 10. Kaɗai wanda yake da tsananin ƙarfin basira da ƙwarewa ne zai iya yin wannan. Yanzu lokaci ne kawai ya rage kafin na ɗau fansa akan wannan yaro mai jan gashi. Tyrant ya ma daina yin magana a zuci, fitowa yake da ita fili, yana bugar ƙirjinsa cewa fa lokacin ɗaukar fansarsa ya zo. Idan ba mutum mai kaifin basira ba, wa zai iya sadaukar da dukkanin wannan ƙarfi ya samar da halittar da ya san dole ne ya nasara? Kafin ka ce mai wannan Tyrant ya fashe da dariya. Dukkanin wanda suke ƙasa ma sai da suka jiyo dariyarsa, da a ce da mutane da za su ɗaga kai su ga me yake faruwa. Shi kansa ya burge kansa a wannan lokaci, saboda haka ya buɗe baki ya ƙara cewa ɗauka ɗaya zan yi maka, na dawo da duk abin da ka karɓa, na ruƙurƙushe jikinka da dukkanin izzar da take jikinka na zuƙe ta. Ɗauka ɗaya zan ma yaro mai jan gashi. A wannan lokaci babu abin da Tyrant zai iya yi banda ya ci gaba da 'yan zage-zagensa, amma dai dole sai ya jira lokaci. Duk da yake Eddard ya riga ya gama kakkashe masa halittun da suke cikin Lancel da Luffy, a halin yanzu yana ganin cewa ya ma sake ɗauka wani dungeon ya miƙa wa wannan yaro mai jan gashi shi ɓata lokaci ne. Dalilin ma da yasa kenan ya samar da wannan halitta, yana da ƙololuwar yadda na cewa Dragon Killer Zai je ya ɗaukan masa fansa. Fansa ba kaɗan ba. Saboda haka kawai sai ya samu nutsuwa ya fara limshe ido. Bayan ɗan lokaci ya fara tuttura saƙo akan abin da yake so ya faru. Idan muka bar ɓangaren Tyrant kuma muka koma ɓangaren Edet, za mu fuskanci cewa shi fa Edet ɗin duk da ake yi wa wannan shiri bai fa san fa me yake faruwa ba fa. Saƙo na farko da ya fara karɓa tun bayan lokacin da ya fito daga cikin wancan dungeon da ake kira da Luffy shine kana da minti 50 a cikin wannan shinge na safe zone. Dama dai bayan sun gama da wannan mataki safe zone suka shiga. Wannan gida da suka tsinci kansu ya fi wancan girma sosai da sosai da ƙawa, watakila saboda yana matakin tier 3 ne. Ɓangarori guda uku ne ma a ciki, kuma kowanne iyali za su iya zama a ciki. Kai ka ce kowa a cikin su su ukun an zaɓan masa wajensa da zai zauna. Har da ma waje na karɓar horo da kaya na karɓar horo da ƙarafa da za a iya ɗagawa a ƙara ƙarfin tsoka duk a ciki. Waje ne tun da yake babu aljanun dabbobi a ciki, an killace shi, kowa zai zauna a nitse ya dawo da ƙarfinsa. Sai da kuma kash minti 50 kacal Tyrant ya ba su. Ko da yake Edet bai san ma'anar meye wannan minti 50 ɗin ba, da a ce ya san cewa minti 50 ɗin nan shine adadin lokaci da Dragon Killer yake buƙata ya kai ƙololuwar girmansa, da ko kaɗan hankalin Edet ba zai kwanta ba. A wannan lokaci duk su biyun tun da yake suna da fasahohi na warkarwa da fasaha wacce take ta body resistance da Edet yake da ita, dukkaninsu sun wawwarke. Tuni ma sun ma fara lissafin abubuwan da za su yi na gaba. Abu na farko da Edet ya amfani da shi shine fasaha status key, ya kuma duba kayayyakin da suka samu a baya. Kun samu dutse, dutse mai suna Spirit Stone, mataki rare quality. Kun samu wasu duwatsun na longevity stone wanda yake ɗauke da adadi na awanni har 811,507. Duwatsu ne guda biyu, Edet yana jujjuya su a hannunsa. Wannan duwatsun dukkaninsu sun faɗi ne bayan da ya kashe wancan ƙatotuwa halittar ta Goblin Brute. Tabbas boss ɗin boss ne, domin duwatsu ne guda biyu amma sun fi kusan duwatsu dubunnai da a da Edet yake gani. Da mamaki ma a ce yadda halitta guda ɗaya tak za ta iya yadda waɗannan duwatsu. Malam, mun yi arziki, mun yi kuɗi. Dallas ne ya fara magana yayin da yake kallon Spirit Stone ɗin da yake hannunsa. Ka san adadin manya-manyan gine-gine nawa wannan Spirit Stone ɗin da yake hannunka zai siya? Biyar. Manyan gine-gine a babban birni na kan iyaka zai iya siyan maka guda biyar, kai har da bayi. A zahiri Edet, wanda hankalinsa ya fi karkata ga longevity stone ɗin wanda zai ƙara masa adadin awanni, nuna shi ya nuna Spirit Stone ɗin. Na gane. To amma kuma duk da haka idan ka yi lissafi ni ina ganin cewa longevity crystal ɗin ya fi daraja. Ka juyar da waɗannan awanni za ka ga kusan shekaru 92 kenan. Idan za ka samu rayuwa mai cike da ƙoshin lafiya da nutsuwa har shekaru 92, ai ka caɓa. Ba kana da fasahohi da za ka ƙara wa ƙarfi ba? Ba mu san me wannan dungeon ɗin zai shirya mana nan gaba ba. Saboda haka ina ganin ya kamata mu yi amfani da shi mu shirya. Kamar Tyrant yana so ya amsa tambayoyinsu sai kawai ya jefo musu da ɗan akwati. Kai ka ce ba zai iya jira ba sai ya firgita su ya sa sun ɗaga hankalinsu. Saboda haka akwatin yana bayani ne akan wannan ƙungiya taku ta mutum uku ta samu nasara babba Wajen kawar da Tier 3 dungeon. Saboda haka wannan dungeon ya zaɓe ku saboda bajinta ku domin ku yi wani aiki, aiki na wajibi. Wannan aiki na wajibi aiki ne mai sauƙi. Akwai wata babbar halitta da ake kira da Dragon Killer. Ta gallabi halittu da dama da suke cikin wannan dungeon ɗin. Za ku bi ta dalla-dalla, za kuma ku kamo ta. Idan kuka yi nasara, za ku samu riba. Abu na farko da zan ba ku shine abubuwa da ake kira da blessing drops guda 120. Zan kuma ba ku kaso 6.5 na gabaki ɗaya tarin longevity da wannan halitta ta Dragon Killer take da shi. In kuka lissafa, za ku samu shekaru kenan kusan 650. Banda haka kuma zan ba ku dama da za ku shiga cikin Ancient Rank Dungeon. Ku sani cewa wannan aiki da na baku wajibi ne, ko kuna so ko ba kwa so sai kun karɓe shi. Sannan kuma zai fara ne nan da minti 45. Kai, wannan wani irin abu ne? Wani irin aiki na dole? Dalis ne ya fara fushi, bakinsa yana kumfa. Ayyuka a cikin dungeon kowa ya riga ya sani ayyuka ne wanda za su zo maka da zaɓi, in ka ga dama ka karɓa, in ba ga dama ba ka karɓa. Ta yaya ma aka yi wannan dungeon ɗin har ya samu dama Immortal Dice ta amince masa ya bayar da aiki na dole? Hatta dungeons ba su da wannan damar da za su dinga bayar da ayyuka na dole in dai ba wani sharaɗi suka cike ba. Shiru Edadi yana saurara, kasancewar shi dukkanin waɗannan bayanai da su kansu kyaututtuka da shi kansa aikin da dungeon ɗin ya bayar duk ba wani cikakken ilimi ne da shi a kansu ba. Kafin ka ce mai wannan, Dallas ya ci gaba da bayani. Tun daga farko wannan dungeon ɗin baya bin ƙa'idoji. Akwai tier 1 dungeons a cikinsa na san da yawa da yawa. Kamata ya a ce sai mun gama da su gabaki ɗaya ɗaya bayan ɗaya. Tukun sannan za mu shiga tier 2 dungeons. Kafin ma mu shiga ya kamata ma mu yi jarabawa. Idan ba mu samu nasara ba, fita za mu je waje mu gama yin wasu abubuwan kafin mu sake dawowa mu sake gwada. Amma kai tsaye me ya faru? Daga tier 1 guda ɗaya da muka ya jefo mu tier 3. Ganin duk da haka ba mu mutu ba, shi ne yanke shawara ya mana wannan aikin. Edad yana gefe yana saurara. A zahiri har yanzu shi hankalinsa bai tashi ba. Duk da yake bai san wace halitta ba ce ba waccan Dragon Killer ɗin. Amma dai yana ji a jikinsa cewa dama ce take shirin faruwa. Idan da a ce Tyrant ya bi dukkanin ƙa'idoji na yanayin yadda aka tsara, to da fa babu yadda za a yi a dinga wannan tsallake. Hasali ma a halin da ake ciki, daga tier 1 zuwa tier 3 dukkaninsu dungeons ne wanda ake kiransu da E-rank dungeons. Bayan wannan E-rank dungeons ɗin, a samansu akwai dungeons ɗin da ake kiransu da D-rank dungeons. Su ma kuma a samansu akwai dungeons ɗin da ake kiransu da C-rank dungeons. Dungeons ɗin suna sake sama, ƙarfinsu yana ƙara ƙaruwa. Kafin ya zamanto cewa ma ka sauka daga kan dungeon tier 1 zuwa tier 2, ya kamata sai ka yi jarabawa. Amma duk za a iya tsallake wannan jarabawa. Yayin da za ka fita ne daga kan tier 3, daga cikin E-rank dungeons zuwa D rank, shine dole wannan jarabawa ta zama wajibi. Dole jarabawa za ta iya zuwa a matsayin aiki ko kuma wani abu na daban, kamar irin wannan aikin da ya ba su. Bayan ɗan tunani, sai Dallas ya fuskanci inda matsalar take. Babban matsalar ita ce batu da aka yi na wannan ancient rank dungeons ɗin. Babban inda matsalar take shine akwai yiwuwar Tyrant dabara yi har ma ya sa Immortal Dice ta amince da wannan abu da yake so yi. Tun da yake da ai dole ne ya.
Yanzu da za su fita daga cikin mataki na E-rank dungeons, wanda su ne tier 1, tier 2 da tier 3, su shiga mataki na D-rank dungeons, wanda suna jerin dungeons da ake kiransu da ancient. Dole dole wannan jarabawa ba ta da zaɓi, jarabawa ce ta dole. Saboda haka wannan aiki da ya ba su shine jarabawa, su je su kamo wannan halitta da ake kira da Dragon Killer. To ɗayan biyu ne, idan ba su yi nasara ba dama mutuwa ce, idan ku sun yi nasara kaga kenan Tyrant yana da dama da zai sa su a cikin D-rank dungeon, wanda kuma ba su da ƙarfin da za su iya tsallakewa. Mu haɗu a karatu na gaba.